Man ja'a bi hasanatin falahu ashru amsalha. In ji malumma, wai Allah bai ce man fa'ala ba, wanda ya aikata aikin kirki da a bashi irin salada 10, ce ja'a. Saboda mutum na iya aikatawa amma aikin ta lalace bai te lahira da shi ba. Shi yasa in kai ka kiyaye aikin har ka zo lahira da shi, to lokacin ne za a maka wanga sakayya. Saboda shi Allah ya saka mu malam da alkhairi. Malami na biyu da za mu saurari cikin minti 25 zuwa 30 shine babban malaminmu Fadilatu Sheikh Ilyas, wanda muka fi saninsa da Malam Agege. Akramakallahu, in ka shirya faltafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadarin babban malaminmu wanda yake mahaifinmu a Sheikh Abdulwahid, malam da aka san shi da malam Yati Yati, to Allah ya kara kiyaye mu da shi. Hadarin babban malaminmu a Sheikh Ahmed al-Mulaqqab bi fiqh sunna, Allah ya kara kiyaye shi. A hadaran babanmu Alhaji Wafa da sauran waɗanda yake suna kusa da shi da sauran dukkan waɗanda yake sun halarci wanga bigire mai albarka da waɗanda speaker yake kai gare su a gida da kuma tattaran Majma'u Shababu Tijjaniya, ina sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba shakka abinda muke buƙata malam ya cika mana. To amma a cikin zancen malam, malam ya nuna koya za mu yi mun bar duniya. Ni kuma dai ina tune ina kwance ina ciwo gida, ciwo ya yi sanani, ina ta shan magunguna na sai na ji ɗaya daga cikin malumma mata na makarantar mu ta rasu. Da na ji rasuwar sai na ce in yi fita kan na mace, malaka ya iya zaɓi namiji. To sai na taso ana zo ne makaranta sai aka gani yaya, na ce ala wallahi na samu lafiya, tare za mu je makaranta. Na je malam kuma ya nuna in lokaci ya kai babu dabara. To Allah ya taimake mu. Shi kuma wanda muke zaune saboda shi, Allah ya sa ya huta. Ina jin mu yana auren yayanmu ne, kuma gabanin ma a koma da shi jinna ya rasu, mun muka zo muka yi zance tare da Asuba mai zaune nan. Kuma ranar Litini da ya wuce 7/1 da na je na gaida shi, na je yi gaisuwa mutane biyu, guda na D2, guda na D4. Amma wanda ke D2, kamar yadda Malam Ikilil ya faɗi ne, mutane roƙon Allah suke yi ya mutu don a huta, saboda ana ganin fitinanne ne a cikin unguwa. Shi wanda ke D4 kuma mu duka muna kaunan ya tashi lafiya. To ranar Lahad shi wanda ke D2 an cire shi lafiya, Wanda ke gifo shi ya koma zuwa ga Allah, duka su kuma ranar Lahadi. To Allah ya ji kanshi. Abinda muke so, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda kowa ke roƙo Allah ya tafi, shi yanzu ya komo gida. To Allah ya taimake mu. Za mu yi zance akan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda uwar mu'minai na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito muna. Manzo Allah yana cewa almayyitu yu'dhihi fi qabrihi ma yu'dhihi fi baitihi. Mamaci abin da in yana raye yake tucar da shi, haka ne in ya mutu aka bisa shi, in an yi wannan abin yana tucar da shi. Zantuttukan da in yana rayen muka fari zai bata mai rai, bayan mutuwansa in mun fari ya bata mai rai a cikin kabari. Ababen kirkin da za mu faɗi ya yi murna yana cikin rai, haka in mun faɗi bayan ya mutu ya yi murna a cikin kabari. Wata rana Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana zaune, sai ga wani bawan Allah ya zo yana zagin Sayyidina Ali, yana zantuttuka da bai dace ba a janibin Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar da ya tashi sai ya kori wannan mutumin, ya ce qabbahaka Allah laqad adaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sine maka, hakikan ka tuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me yasa? Domin yayi zance wanda yake ba nagari ba a janibin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuma kani ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana auren 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda haka hadisi yake, mun da aka yi mutuwa aka bar mu baya, abin da za mu yi ya ringa amfanar da mamatan shi ya kamata mu sa gaba, ko dai mu ringa farin abin da zai sa su ringa tutuwa a cikin kabarinsu. Da yake malumanmu masu hazaƙa sun fahimci in mu zauna irin zama haka, dukkan abin da za a faɗi za a tattara ladan ne zuwa ga mamacin. In mun karanta Alkur'ani kamar yadda muka yau da safe a nan, za a tattara ne zuwa ga mamaci. In an zauna an yi addu'a, za a tattara ne zuwa ga mamaci. Addu'an kwana 3, 7, kwana 40, shekara, kowanne in muka yi za mu yi ne domin amfani ya koma zuwa ga wannan mamaci. To bisa ga haka za mu ɗauko hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ba mu hanya mun iya karanta Alkur'ani a makabira, mun iya karanta Alkur'ani a gida, mun iya roƙon Allah kowane lokaci ga mamacinmu, saboda in mun zage shi ya kai gare shi. Haka ne in mun yi addu'a, addu'an zai kai zuwa ga mamacin nan namu. Wata rana Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya shiga a makabira da aka yi rasuwa aka yi biso, yana tare da almajirinsa wanda ake ce mai Ibn Qudama al-Jauhari. Suna cikin makabira sai ga wani mai ciwo ido ana riƙe da shi, ganinsa bai gani da kyau, sai sa ana tafiya da shi ne. Da aka kawo shi ya ce a nuna mai inda aka yi biso. Da aka nuna mai, da ya saya sai ya fara karanta Alkur'ani saboda ladan ya kai ma wanga mamaci da aka bisa. Imamu Ahmad ibn Hanbal na sai ya hana wannan mutumin, Ya ce mai bid'a ne, bai dace ba a cikin sunnan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Almajirinsa kuma Ibn Qudama yana ganin kama a'a, abin ya dace da musulunci, amma bai ja da malaminsa ba. Bayan sun dan jawo baya kaɗan, sai ya ce ma malaminsa: ماذا تقول في مبشر بن إسماعيل؟ Mubashar bin Ismail wannan muhaddisi ne. Ya kai Aba Abdullah, me kake faɗi a cikin wannan Mubashar bin Ismail? Shin mutum ne da ake karɓan hadisinsa ko kuwa mutum ne da ba a karɓan hadisinsa? Sai Ahmad bin Hanbal ya ce huwa thiqa, shi thiqa ne, an yadda da shi, adili ne, hadisinsa hadisi ne ingantacce. Sai Ibn Qudama ya tambayi malaminsa: hal katabta anhu shay'an? Shin ka rubuta wa'ansu hadisai a bakinsa? Sai Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce katabtu anhu kathir, na karɓi hadisai masu yawa daga Mubashir bin Isma'il. Sai Ibn Qudama ya ce fa'izan haddasana Mubashir bin Isma'il an Abi Ya'la an abihi an jaddihi annahu awsa bi an yuqra alayhi surat al-Fatiha wal Baqara idza dufin. Da ya ja wannan sanadi sai ya ce Mubashir bin Ismail shine wanda ya gaya mana, ya ba mu labari cewa wannan malami ya ce in ya mutu a karanta Fatiha, a karanta Bakara har zuwa ƙarshe. Da suka tambaye shi wannan malamin, sai ya ce a shi ma ya ji wangazance ne bakin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Abdullahi dan Umar ya yi wasirci in ya bar duniya a karanta mai Fatiha da Bakara zuwa ƙarshe. Nan da Imam Ahmad ya ji haka, sai ya ce ma almajirinsa Ibn Qudama, maza ka koma wuri shi wannan hana shin, ka ce mai ya dace ya karanta Alkur'ani a cikin makabira. Sai shi Ibn Qudama sai ya koma ya gaya ma wannan baban, ji malam wai ba bid'a ba ne, ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka iya karanta karatun Qur'ani a cikin makabira. A cikin haka ne Ahmad bin Muhammad Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala yake cewa Imamu Ahmad bayan ya fahimci haka ya koma ya yi bincike, sai ya ce da almajiransa: idza dakhaltumul maqabir, idan kuka shiga makabarta, faqra'u mu'awwazatain, ku karanta birabil falaki da birabin nasi, waqra'u al-Fatiha, ku karanta Fatiha, wa qul huwallahu ahad, ku karanci kul huwallahu ahad, waj'alu thawabaha li ahli al-quburi fa innahu yasilu ilayhim. In kun karanta ku gaggama ɗanin ku ce Allah ya doki ya fanshi waɗanda ke cikin kabarin, wannan ladan ya kai gare su. To daga nan ne almajiran Imam Ahmad bin Hanbal suka fara fahimta in an je makabira, in an ce Fatiha ba ka sayawa kai hushi, in an ce kul huwallahu ahad ba ka sayawa kai hushi, saboda ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya na Imam Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marartum bil maqabir, idan kuka cude ma inda aka yi biso kaburbura, faqra'u kul huwallahu ahad 11, ku karanta kul huwallahu ahad 11. In kun karanta kul huwallahu ahad 11, a ba ku ladan jama'an da ke wurin duka. Kai da ka karanta an kidaya wannan jama'a a baka irin ladansu.
Sa'annan kuma ladan ya kai gare su. Anas bin Malik rahimahullah, khadimin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana cewa manzon Allah ya ce in ka shiga makabarta ka karanta Ayatul Kursi. In ka karanta Ayatul Kursi, waɗanda ke kwance wurin nan da aka bisa mamatan, Ubangijinmu Allah zai wasa a inda suke kwance nan, kabarinsu za a yalwata musu waɗannan kaburbura, sa'annan Allah ya sa aske a cikin kabarinsu. Kan da kuma ka karanta Ayatul Kursi, kai ma za a baka ladan waɗannan mamata da ke kwance wurin. Anas bin Malik ɗaya ɗaya ya ruwaito hadisi bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa manzon Allah ya ce in kun shiga makabarta kuka karanta Yasin, in ya dace ana yi ma mutane azaba saboda miyagun ayyuka da suka aikata, to za a sauwake musu azaban albarkacin Yasin da kuka karanta. Nan ne malumanmu suka ce in mun shiga makabira mun yi biso, sai kaga muna sai ana Fatiha, ana kul huwallahu 11, ana a ce la ilaha illallah, ana wa'anga duka ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke inkari zai ce ma hadisin da'ifi ne. Kuma wurin ilimin hadisi, hadisi ko da da'ifi ne yana da mutabi'u, yana da shahid, yana da i'tibar. In an ce i'tibar, ga hadisin an same shi, eh, akwai illa, amma da an bi hanyar shi sai aka samo shi kuma wani hanya daban, wani shi ake ce ma i'tibar. Inda aka same shi nan, in sanadin ya zama ɗaya da wanga sanadi, sai a ce mai shahid. In sanadin akwai sakiya, sai a ce mai mutaba. Amma duka matani ɗaya suka zo da shi. To wanga hadisi ana kafa hujja da shi. In ma hadisin da'ifi ne, bai da mutaba, bai da shahid, amma fi targhib wa tarhib hadisin da'ifi ana karantawa, ko hadisin maudu, sai dai wanda bai sani ba. To Allah ya sa mu gane. Haka in mun shiga makabarta muna yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam salati. Wanga ina muka samo shi? Mun dai san kowace in kai ma manzon Allah salati baka hasara, sai dai kai riba. To Hassan Basari mun samu riwaya a bakinsa yana cewa wani rana yana zaune, sai wata mata ta zo zuwa gare shi, ta ce mai, ya kai malam, yariya na budurwa ta bar duniya, ina bakin ciki da barinta duniya, to amma ina son ka nuna min wasu nafulfulu waɗanda zan ringa aikatawa saboda in ga wani hali ita yariyar take ciki. Hassan Basari sai ya nuna mata nafulfulu. Wanga uwa da ta tafi tana wa'anga nafulfulu, sai ya dace Allah ya nuna mata a cikin kwana ga ɗiyantan nan an sa mata cel a wuyanta, an jawo an kurkume annayenta, kafafunta duk an daure, ana mata azaba daban-daban. Wanga uwa da ta ga haka, da garin Allah ya waye ta, sai ta zo zuwa ga Hassan Basri, ta ba shi labarin abin da ta gani. Ta yi na fulfilu, amma ga abin da ta gani a cikin kwana, ɗiyantan nan ba ta cikin kwanciyar hankali. Wanga zance da wanga uwa ta fari, sai shi ma Hassan Basari sai ransa ya bata da abin da wannan mata ta fari. Hassan Basari ya kwanta ya yi kwana, sai ya yi mafarki ga wata yariya kyakkyawa, gosinta yana haske, gabobinta yana haske, tana saye a gabansa. Sai ya tambaye ta, wane ne ke? Sai ta ce da shi, ni ne wanda uwana ta zo wurinka Ka nuna mata wani salati domin ta ga wani hali nake ciki. Sai Hassan Basri ya ce mata, uwarki ta bani labarin ga ababen da ta gani, to mai ya sake halinki, hal kina walkiya, hal dai gashi nan kamar mutumiyan aljanna? Sai ta ce gaskiya ne, muna kwance mu mutane 560 ana yi mana azaba inda muke kwance. Mu 560 nan ana yi mana azaba inda muke kwance. Sai ya dace wani bawan Allah zai wuce, wanga bawan Allah cikin wucewan shi sai ya yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Da ya yi ma manzon Allah salati wurin wucewa wurin makabartanmu, sai muka ji ana ce ma masu yi muna azaba, ku ɗauke azaban gabarinsu domin an yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Allah ya kai lada zuwa ga Alhaji Alimu. Wanga ya budurwa abin da ya sake halin su kenan shine salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina laifin mu in mun bisa mutum muka saya muka mai salati mu da yawa? Cikin mu kuma ba a samun mutane 40 ba a samu bawan Allah ɗaya ba. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wani gari sabon Allah ya mamaye wannan garin, sai Allah ya aika a je a hallakar da mutanen wa'annan gari. Duk wani mugu suna yi. Da Allah ya aiki mala'iku a je a halakar da wannan gari, cikin garin akwai bawan Allah ɗaya wanda yake musulhi ne ba salihi ba, yana ƙoƙarin ya gyara amma mutane ne ba su ji. Da mala'iku suka hange shi saboda shi, sai suka ce ma Allah, ya kai Ubangiji, akwai bawan Allah ɗaya a cikin waɗannan mutane. Sai Ubangiji ya ce musu, to ku ɗauke azaban, kada ku yi musu azaban albarkacin wannan bawan Allah ɗaya. To yanzu in mun saya mu mutane wurin 70 ko 60 muka yi addu'a zuwa ga mamaci, muka samu biyu mutanen kirki nagari suka saya suka yi addu'an, za mu ji tsoro ba wannan mamaci? Hal abada ba za mu ji tsoro ba. To me inkarin ma addu'an, shi da kansa yana addu'an, amma nashi ne wanda yake addu'an lamisasa, saboda zai ce ma ne kawo kuɗi, wanda ke son rahama ya kai ma kakansa ya kawo 500,000 ko 1 million. Shi kadan ne ya yi addu'a, addu'an shi kadan ne rahama ya kai, amma in an tara jama'a aka yi na wannan bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa innal abda la turfa'a darajatuhu yawm al-qiyamah fa yaqulu ya rab aina li min hadha fa yuqalu lahu bistighfar ibnika laka min ba'dik. Manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam za a samu wani mutum ran tashin alkiyama an ɗauke darajansa inda bai kai ya kai ba, da kansa sai ya yi mamaki ina ya samu wanga daraja, yana tambaya, sai a ce mai bayan mutuwanka yaran da ka bari suna istighfari, suna kiran Allah, suna roƙon Allah ya yafe maka. Saboda addu'ar sunan sai sa Allah ya ɗauki darajanka, yau kaga inda kake ka samu wanga daraja. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Harithun Nabahani. Wanga bawan Allah in ya tashi aiki ne ya sa magaba shine yawo a cikin makabarta, ya ziyarci kabari. In ya kai sai ya ce ma waɗanda ke wurin nan, muhiyat fil ardi Atharukum walam tumha ankum auzarukum. Gurabunku a ban kasa fa an share ta, an manta ma da ku, amma laifuffukan da kuka yi, kuka aikata, kuka bar shi ne, wannan halwa yau ba share ta ba. In yayi haka sai yayi kuka, yayi awaye. In ya tashi, akwai wani kubba, ashe wurin an taba biso wurin, sai ya je ya huta wurin. Cikin hutu sai kwana ya ɗauke shi. Da kwana ya ɗauke shi, yana cikin kwana sai yana ganin kaman inda yake kwancen nan Allah ya kwaranye mai mutumin da aka bisa wurin. Wannan mutumin ana riƙe da hamma, ana yi masa azaba.
Na'am.
Yana kuka yana cewa, hal min shafi'in, shin na samu wani mai ceto wanda zai cece ni gabarin wanga azaba da nake sha? Cikin haka sai wanga Harishin Nabahani ya falka. Da ya falka sai tsoro ya kama shi, sai ya gudu zuwa gida. Da garin Allah ya waye sai ya ce bari ya komo, wala Allah ya samu masu ziyartar kabari, ya nuna musu abin da ya gani inda ya kwanta jiya, ga abin da ya gani. Da ya zo bai samu kowa ba, rana ya yi zahi, sai ya koma wannan bigire kuma domin ya je ya sha inuwa. Nan sai kwana ya kuma doke shi. Da kwana ya doke shi sai ya ga wanda ke cikin kabarin yau azaban da ake mai jiya ya sake, yau ana jan huskansa ne ana goga makasa. Yana kuwa yana cewa ya yi rayuwa mai yawa a ban kasa, amma ya aikata ayyuka waɗanda yake ba su dace ba. Inda mutanen da ke duniya sun ga abin da yake ciki, ya ce ma rakibul ma'asullaha abadan, da ba za su taba aikata sabon Allah ba. To ya zai yi inda Allah bai ji tausansa ba? Wanga Haris sai ya falka. Da ya falka kuma sai ya koma zuwa gida. Da garin Allah ya waye kuma ya zo neman wani ya ba shi labari ko ya samu dangin wannan mutum. Ya zo irin abin da ya abuku, ya koma ya je ya kwanta. Sai ya ga wannan mutumin ga idanu idonsa ya yi baki, ana yi masa azaba kuma daban-daban. Sai mutumin na cewa igiya tsakanin ni da mutane na gida ya yanke, wa'anda na bar su duk sun manta da ni, shi yasa wanga azaba yayi yawa. Wa zan samu ya gaya mu mutane na irin abin da nake gani a cikin makabiran nan? Wanga Haris da ya falka ya yi niyyar zai wuce, sai ya ji takalmin mutane na zuwa. Sai ya yi kansa bari ya ɓoye, wala Allah mutanen wannan mamaci kenan. Sai ya samu wani wuri ya ɓoye, yana kallon waɗanda yake za su fito, mata ne guda uku buduri. Wayan ga mata uku sai suka zo suka saya kan wannan kabarin inda yake ganin wannan ababa na alamun azaba da ake ma wannan mutumin. Karama da gare su ta maso ta ce, ya kai baba, ya kwanciyanka lafiya inda kake kwance? Allah ya kara maka nasuwa inda kake. Sai ta koma baya. Sauran biyun da suka komo sai suka ce, ya kai uba mai tausayin yaransa, rabuwanka da mu abu da yawa ya sake. Inda ka ga abin da ke gudana muna da ranka ya bata, amma muna fatan kai kana cikin kwanciyar hankali. Lokacin da wanga Haris ya ji zantuttukan waɗanga yaran mata, sai ya fito da kansa. Da ya fito sai ya ce musu, ga abin da na gani, ga abin da na gani, ga abin da na gani. Da ya ba su labari sai suka fara kwalla, suna cewa naqdil autar wa na'amid diyar wa abuna ya harku bin nar. Muna gida muna biyan bukatunmu, muna rayar da gidajen da muke, Uban da ya kawo mu duniya kuwa yana konuwa da wuta. Shikenan da suka koma gida, sai aka je aka shiba ana ta addu'a, ana ta addu'a, Allah ka cikan babanmu, Allah ka sa ya huta, Allah ka yafe mai. Suka tara jama'a aka yi mu uban nan addu'a. Da suka yi haka, garin Allah ya waye, sai shi wannan Haris a cikin kwana sai ya ga wannan mutumin yana haske, sifansa ya sake, ya koma cikin mutanen aljanna. Sai mutumin na ce mai, na zo ne in maka godiya saboda labarin da ka ba yarana ba su yi kwana ba, sun yi ma Allah kuka suna rokan min gafara domin lalle na yi laifi. Sun roki min gafara, a cikin rokan gafararsu Allah ya yafe mini, ya fidda ni cikin azaba, ya kawo ni bijiwari Mukhtar sallallahu alaihi wasallam. Wannan amfanin addu'a kenan da muke yi ma mamatanmu. Addu'a kuma bai da lokaci. Da Ubangijinmu Allah ce mu roke shi, bai nuna mana roke ni kwana 3 ka bari ba, ko kuwa kwana 4 ka bari ba, ko kuwa da safe kaka roke ni da rana ba. A'a, kowane lokaci lokaci ne na roƙon Allah. Kuma in ka roki Allah, Allah ya ji ka. Allah yana cewa a cikin hadisul qudsi, wai yana jin kunya bawansa ya daga hannu haka ya roki shi Allah, bawan ya koma ya ajiye hannu, shi Allah bai karba masa ba. To sai sa in mun gamu mun yi addu'a muka ce Allah ya kai lada zuwa ga mamaci, wannan ba laifi ba ne, shi ya fi dace ga sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana mun yi biso, sai malumma na Fatiha ga wayan suna sai an dudunkule huska, su ba su ga wannan Fatiha da sauran ba. Abinda suka gani ne Allahumma ighfir lahu wa thabbituhu ala qawli thabit. Kan manzon Allah bai taba faɗin wanga abu ba sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzon Allah ne ya faɗi. Sahabi kuma in yayi magana a cikin malumman usul yana da hukunci guda biyar. In sahabi yayi magana, maganan nan ya shahara, ba samu wani sahabi yayi wani magana daban wanda ya ture wannan ba, maganar sahabi ya zama hujja. Amma in sahabi yayi magana sai wani sahabi kuma yayi magana wanda ya saba da wanga sahabi, lokaci sai a zabi wanda ya fi kusanta na manzon Allah. Ba dole ne mu yi aiki da wan ko dole mu yi aiki da wan ba. Lokacin maganar su biyun duka ba hujja ba ne. Sai dai in mun doki ka'idan malumman usul waɗanda suke cewa imalul kalami aula min ihmalihi wa imali ahadi dalilain aula min ihmalihi ma ma'an. Ai aiki da dalili ko ya yake ya fi a bar shi. Haka in biyu ne ma suke haɗin kai, ai aiki ɗaya a bar ɗaya ya fi a bar bin duka ba ai aiki da su ba. To sai sa in sahabi ya yi magana, wannan sahabin in maganan bai shahara ba, ma'ana sauran sahabbai ba su ji ba, ko da ba a samu wanda ya yi magana sabanin magana wannan sahabi ba, wannan magana ba hujja ba ne. Haka in yayi aka samu wani yayi magana sabanin nashi, lokacin sai a yi bincike tsakanin su biyu. In mun koma kitabul Isnawi na Amadi, mun samu yadda ya gwada muna aljamu wa tawfiq da at-tarjih da nasikh wal mansukh zuwa ƙarshen sa. Sa'ilin nan waye su maluma suka ce in sahabi yayi magana ya shahara, ko da wani sahabi yayi magana sabanin nashi, in sahabin na cikin khulafa ar-rashidin, to a kaddamar da nashi nan kan na sauran. Wannan duka ra'ayi ne na malumma. Wa'yansu malumma suka ce a'a, in dai asharin basharina bil janna su suka faɗi, to a doki ko da ma bai shahara ba, ko da wani daban yayi magana a ginsu nasu, mulki nasu nan, domin su an tun ba su aljanna suna duniya. To sai sa maganar sahabi bai zama hujja gaba ɗaya, sai an yi binkicen maganar wannan sahabi. To mu kuma muna da maganar sahabbai Waɗanda suka ce a karanta Qur'ani kuma masu yawa. To sai sa ba mu barin wannan mu kama maganar sahabi ɗaya, sai dai abin da za mu ce ya zamo aljamu wa tawfiq. In ka saya wurin biso bayan malumma an yi Fatiha an yi menene, in ka ga dama kuma ka ce Allahumma ighfir lahu wa thabbituhu ala alqawli thabit, ka gama duka duk inda ka tare ke ka samu. To Allah ya sa mu gane, Allah ya rufa mana asiri. Sa'annan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ma nuna mana yadda za mu magawa addu'a ya bar duniya. Sauki ne, bai kamata mu wahala ba. Shi ma'aiki da kansa in zai yi magawa sallah me yake fara karantawa? Ba Fati Qur'ani ba, Fatiha. Amma na Qur'ani ya fi. Bayan ya yi Fatiha, in ya yi kabbara na biyu me yake yi? Salati. Ashe bayan Qur'ani salatin ke bi. Bayan salatin ne sannan mu kawo Allahumma Allahumma, shine na uku. Ashe Qur'ani ne farko in za mu nemi mamacin mu gafara. Bayan Qur'ani sai wani abu? Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan salatin sannan mu kawo Allahumma Allahumma. Jawabinmu na ƙarshe shine, shin kai harshenka da zaka saya ka ta cewa Allahumma ya fi daraja da Alkur'ani? To Ubangijinmu Allah na cewa man shagalahu alqur'anu an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilin. Wanda Qur'ani ya shagalatar da shi, ya karanta ya karanta, kamar yadda muka karanta yau muka kare ma ba mu ce Allah doki lada ya ba sarki alimu ba, mun manta don Qur'ani ya shagalatar da mu. Allah wai wanda Qur'ani ya shagalatar da shi ya manta bai roki Allah ba, to na ba shi ba fiye ga wanda ya roki ni. To ashe in mun karanta Alkur'ani ga mamatanmu, wanga shine wanda ya fi katari. Nan zan an je zance na saboda lokaci ya tafi. Akwai manyan malumanmu sun muna addu'a su yi ta'aliki. Abinda muka faɗi na katari, Allah ka sa mizani, kuma falala ya koma zuwa ga malumanmu. Wanda muka faɗi kuskure, a laifinmu ne, Allah ya fi muna, Allah biya bukatunmu na alkhairi. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd. Fadilatu Shaykh Ilyas, wani kusan da Malam Agege, Allah saka da alkhairi. Malam ya mana magana game da batun ashe abin da iyayenmu ke yin nan suna kan katari. An zo makabarta, kul huwallahu, Ayatul Kursi ya gwada mana inda asalinsa ya fito. To abu kuwa duka ka yi riko da wanda iyaye ke kan nan shine mafi katari, don duk abin da suke suna yi ne akan basira. Sannan shi malam ya muna adalci ƙarshen maganansa, ya ce abin da ya fi ma in kana da ra'ayin wani Allah magfir lahu wa sabitu alal qawli sabitin nan, to ka hada biyun, kul huwallahu da ake yin kayi in an kare wannan kuma kayi, duka dai manufan Allah jikan wanda ke kwance. Wai an zo makabarta ana karanta addu'a daidai, ashe wani shi yana bin mamacin bashi, ya bi shi ya bi shi har ya gaji bai biya shi ba, shi ya mutu da kuɗin. Bisa da aka zo wurin addu'a an kai kan she cewa karanta alhakum, zaton shi alhakum azaba ne.
Kalla sau.
Shi yasa da aka kai wurin kalla saufa ta da muna yana yi yana nuna aka kuma kalla saufa ta ba manufan kenan ba, duka rahama ne na Allah. To saboda shabin da aka karanta da niyyar mamacin ya kai gare shi, Allah ya sa mu dace. Muna kara tunasar da jama'a a yau da dare bayan isha za a yi kwanan zaune tare da babban malamin mu Fadilatu Sheikh Ustaz Ahmad Tijani Fiqh Sunna wal Hakika, daga dai ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9, 9:30 an gama zama, saboda gobe kuma za a taru zaman addu'a. Tunasarwan kenan jama'a, yi ƙoƙari a fito, za mu ba malam ya yi addu'a.
Tana gidan Alhaji Alhassan.
Yaushe?
Gobe bayan lisha.
Sa'an nan Allah kai mu gobe Alhamis,
Lokaci bayan lisha. Bayan lisha.
Majma'u Shabab At-Tijaniya muna sayar da wa'azi gidan Alhaji Alhassan.
Nan wurin gidan Muhammadu Zuru.
Gidan Alhaji Alhassan Kulati, kusa da gidan Baban Muhammadu Zuru. Majma'u Shabab Tijaniya muna sayar da wa'azi a nan unguwan Muhammadu Zuru, gidan Alhaji Alhassan Kulati, bayan isha. Gayyatan kenan jama'a, Sai a kawo jiki. Za mu wa babban malaminmu ya yi addu'a, sa'annan a sallami jama'a.